Matana kashi na 52. Ana ta shirin bikin Fatima, Mami ta narkar da kuɗi wajen ganin an ƙawata gidan Fatima da ababen more rayuwa na zamani. Shi kanshi Ammar ya yi ƙoƙari don shi ya yi furnitures da sauran kayan ƙawata falo da bedroom, kuma masha Allah gidan nasu mai kyau da tsari duk da kasancewar sa flat. Yau za a fara shagalin biki, za a fara da kamu, kuma yau ɗin ne za a kawo lefenta. Tun safe Zara suke aikin dubulan da alkaki da za ta kai wajen kamu, duk da cewa Saude ta zo ta taya ta aiki, amma ta gaji iya gajiya. Ta gama zuba a transparent bucket, Bilkisu ta shiga kicin ɗin hannunta riƙe da bowl ɗin ruwa tana kallon Zara ta ce, "Ga shuga nan na narka miki, sai ki zuba." Saude ce ta yi saurin matsar da dubulan ɗin tana faɗin, "Wannan ai ruwa ne." "Na sani," Bilki ta faɗa tana sheƙawa cikin dubulan ɗin babu tausayi. Zumbur Saude ta miƙe tana faɗin, "Kutumar ubancan, me haka?" Riƙe ta Zara tayi tana tashi tsaye, ta bata wani mari mai kyau tana faɗin, "Idan baki da hankali, ina fatan wannan ya dawo da ke hankalinki. Wace iriyar?" Zara bata ƙarasa ba Bilkisu ta rama marinta tana faɗin, "Uwarki ma ta yi kaɗan ta mare ni wallahi." Muciya Saude ta ɗauko tana nuna Bilkisu ta ce, "Idan kin haifi ki ƙara ambaton innar mu. Na faɗi uwarku ma." Bata ƙarasa ba Saude ta saka muciyar ta tunkuɗa ta baya. A wannan lokacin Ammar ya shigo cike da mamaki yake kallon su. Bilkisu na ganin ta tsuguna ta fara hawaye. Tun kafin ya ce wani abu Saude ta fara faɗin, "Gulman banza da hofi, ni zaki yi wa bariki? To wallahi tsohuwar ki ma haka ta ganni ta ƙyale. Wannan ta ganka shine za ta mana sharri. To ga dubulan ɗin da ka ba da kuɗi ayi tun safe anti aiki ke aiki, gashi can wannan aljanan matar taka ta zuba masa ruwa kuma ta daddage ta mara anti, shine na ture ta da muciya. Haka kawai an san yaya ta ba lafiya gare ta ba, salon a kashe ta a cuce mu. Mari kuma me ya kai ki wajenta da har zaki mare ta ki zuba wa dubulan ruwa? Baki da hankali ne Bilkisu? Ko dan kin ga kwana biyu ina saurara miki sai ki yi abin da kika ga dama. Hauka kike yi ne da zaki mare ta?" Kukan ke Bilkisu ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi ita ta fara mani na. Kalli fuska ka ka gani. Na mare ki, idan kika ƙara min hauka abin da yafi mari zan miki." Cewar Zara tana fitowa daga cikin idanuwanta akan Bilkisu. "Mari kuma Zara, me yasa zaki mare ta?" "Saboda ta min hauka. Me yake damun ta ne? Ko dan ta ga ina ɗauke mata kai kwana biyu? Wallahi duk wanda bai fita a harkata ba zan fara ramawa. Na gaji wallahi, ciwon zuciya ake son saka min bayan hawan jinin da aka saka na kamu da shi. Zaman aure fa nake, na gaji. Duk wanda ya ƙara min abin da bai min ba zaka ga matakin da zan ɗauka." Daga haka ta ja hannun ƙanwarta suka wuce ɗaki. Duban sai kai kan Bilkisu da ke kukan baƙin ciki ya ce, "Me yasa zaki zuba dubulan ruwa?" "Yayi, ni fa ban sani ba, ta yaya ina sane zan zuba dubulan ruwa? Ai na ga wahalar da suka sha, tun safe suke aiki ko. Ita ce kawai bata suna duk ƙoƙarin da nake dan ganin mun zauna lafiya." Bai ce komai bai wuce kicin ɗin Zara. Ai kuwa dubulan ya jike da ruwa sai alkaki a rufe a botiki. Babu abin da ya same shi, kuma gashi ya sanar da mami an jima kaɗan Zara za ta zo da su. Ɗakin Zara ya nufa, akan kujera ya ganta tana hawaye. Saude na zuga ta. Kallon Saude ya fuska tsoke ce, "In dai ba za ki dinga canja mata hali ba za mu yi faɗa. Me yasa kike koya mata masifa? Shine daidai, idan ba haka ba wallahi ƙannenka da Anti Sadiya da kishiya sai sun kashe ta da baƙin ciki. Yanzu fa ji haukan da Bilkisu ta yi mana, duk wannan uwar wahala da muka sha. Da na sani ma na yi sauri na juye kafin ya jiƙe. Ta yaya zaki yi wannan tunanin? Masifa na cinki." Amma ya faɗa yana kai dubansa kan Zara. "Dan Allah ki yi haƙuri, mu je na taya ku a sake yin wani kafin 4 PM mu kai musu. Already na sanar da mami na zan zaki kawo kutumelesi. Ita da ta ɓata ita zaka je ka samu da wannan zancen." Cewar Saude tana hura hanci. "Ke fa dama idan kina da ciki masifar ki ta daban ce. Dan Allah ki ƙyale ni in yi magana da matata." Ɗauke kai ce tana ɗan zugurin Zara alamar kar ta yadda. Zama ya a kusa da Zara yana kamo hannunta ya ce, "Ki yi haƙuri Zara, na san kina da shi kuma na san ba a kyauta miki ba. Mu je please, for my mom's sake, dan Allah. Ku dai wallahi ku ji tsoron Allah, kun iya daɗin baki." Daga haka Saude ta fice daga ɗakin. Hugging ɗin Zara da take hawaye saboda baƙin ciki. "Please Zara, ki yi haƙuri, wallahi saboda mami kawai zan yi. Kuma idan matarka ta ƙara tunanin shiga harkata sai na mata shegen duka." Daga haka ta tashi ta bar shi a wajen. Bilkisu kuwa kayanta na kamu ta kwasa ta bar za ta bar gidan, har ta kusa ƙofar falo amma ya fito daga ɗakin Zara. Kiranta yana haɗa rai ya ce, "Ina zaki je?" "Gida," ta bashi amsa tana kumbure kumbure. "Baki isa ba, wuce kicin sai an gama aikin nan tas da ke wallahi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ban iya dubulan ba." "Dalilin da ya saka kika zuba wanda aka yi ruwa shi zan saka ki iya dubulan yau ɗin nan." Kayanta ta ajiye tana kunkuni ta wuce kicin. Kujerar roba ya ɗauko ya saka a ƙofar kicin ɗin ya zauna yana kallon su. Uku saura suka kammala, kasancewar su uku ne aikin yayi sauri. Zara suka bari da yin garnishing da kansu bayan an zuba syrup suga. Fito da bokitin Ammar yana riƙo ta ganin za ta wuce shi. "Nagode, Allah ya miki albarka. Ki je ki shirya na sauke ki gidan makeup." Kai ta girgiza tana faɗin, "Bana son kwalliya." "Why not? Kowa fa zai yi." "No, bana so," ta faɗa tana ƙwace hannunta. "Ni kuma ina so." Kallon sa ta ce, "Yau kuma ko dai ka daina suna ne ko ɗaya? Kullum ma ƙara son ki nake, kin san a cikin gida ne kuma duk mata ne. Ranar dinner ni dai ba za a ba za ki yi ba, amma yau ba damuwa, idan kin yi shikenan, ta faɗa a sanye. Yauwa, kuma kar na ƙara jin ki kin ce na daina son ki. Gyaɗa kai ta alamar to. Tana shiga ɗaki Bilki ta fito tana kumbure kumbure. Jakar kayanta ta ɗauka akan kujera tana faɗin, ni ba zan iya jira ba, na tafi. A dawo lafiya. Bata kule shi ba ta fice. Zara ta ɗau lokaci sannan suka fito tare da Saude. Sosai atamfar kamun ta yi mata kyau. Ta sha ture ka gatsiya, ga fakin ɗinta a ƙeya. Mayafinta a kai. Ƙamshin take mai daɗi da sanyi. Mu je, ta faɗa tana kallon sa. Yadda kai kawai yayi, presence ɗin Saude a wajen ya masa cikas. But it's okay. But backseat Saude ta shiga tana jijjiga Abdullah da ke son fara kuka. Wajen mai make up ya kai su, wadda ta yi wa Hafsa da bikinta. Sosai ya ja mata kunne har ta mayar masa da mata kamar aljana. Ita ɗayar dai ta mayar da ita ko kafi aljana ce. Surutu kan babu wanda bai sha a wajen Saude ba. Ba ɗau lokaci ba aka kammala musu. Sosai suka yi da kyau don light makeup ce. Fitowa suka yi don already Ammar ya sallame su. Kasa ɗauke idanunsa yayi akan Zara. Bayan sun iso inda yake, sun koyar da kai sai tana murmushi. "You deserve a picture," ya faɗa yana cire mata hoto. Ya yi mata picture sun kai 10 sannan ya yi musu tare. Har bayan sun shiga mota daga baya ma Saude ta saka Zara ta karɓi wayar tashi tana musu short short video masu kyau. Ita kam Saude ranta fes don ta tabbatar yau sai Bilki da uwarta sun ga wannan abun, ko banzan ransu yayi baki kamar yadda suke kunsawa yayarta. Around 5 p.m. suka isa gidan su Ammar. An ƙawata compound ɗin gidan kamar ba shi ba. 'Yan matan amarya an zazzauna, da alama an fara gudanar da taro. Gefe guda kuwa akwatunan amarya ne har guda 12. Anti Khadija na zaune a wajen don kula da su. Tare da Ammar suka shigo, wanda ya ɗauko botukan alkaki da dubla. Direct ɗakin maminsa yayi, bai kula kowa ba don baya wani son wannan hayaniyar. Ita ma Zara ɗakin mamin ta shiga. A zaune suke ita da Anti Sadiya, ga kular abinci a ɗakin. Anti Sadiya sai faman raba kayayyakin da za a raba a wajen kamun take. Sun koyar da kai Zara ta yi ta ƙarasa tana tsugunna har ƙasa ta gaishe su tare da yin Allah ya sanya alkhairi. Mami ce kawai ta amsa, amma ko kallon arziki Anti Sadiya bata yi mata ba. Sannu da ƙoƙari Fatima, cewar mami bayan ta buɗe botikin. Da yau ta amsa mata. To Sadiya, ki raba wannan dublan da alkaki guda uku. Kaso biyu a raba, kaso ɗaya kuma ki ajiye. Da to ta amsa ta ci gaba da aikinta. Sallama Ammar yana fita. Wani shegen kallo Anti Sadiya ta yi wa Zara sannan ta ce, akwai kayan cikin da aka ajiye tun safe a kicin, ki je ki gyara. To, Zara ta amsa tana fitowa. Kusan karo suka yi da Bilkisu, ta yi wani bala'in kyau cikin atamfar ankonta. Ta sha makeup, ta yi kyau sosai kamar 'yar tsana. Ta ba baki ta yi ta wuce ta bar Zara. Saude na ganin fitowar ta taso tana faɗin, zo mu yi pictures. Okay, hotuna Saude ta yi musu sannan ta ɗora da faɗin, mu je waje ko? No, ke dai je ki, zan yi aiki ne. Zara ta faɗa tana kallon ta. Wani irin aiki kuma? Cewar Saude cike da mamaki. Kin san Anti Sadiya ba wai suna take ba. Tun safe a rasa mai wanke kayan ciki sai da na zo da yamma. Kayan ciki? Wani irin kayan ciki? Sai na je zan gani. Daga haka Zara ta nufi kicin don already a buɗe yake. Bin bayan ta Saude ta yi, kayan cikin sa ne ko kashi ba a cire ba. Saude na kallon Zara ta ce, tab dijan. Ajiyar zuciya Zara ta sauke tana faɗin, ai shikenan yanzu anti duk wannan kwalliyar aikin da shi zaki? To ya zan yi Saude? Shikenan, bari na taya ki. Fitar da robar da aka zuba kayan cikin suka yi bayan kicin. A tare suka cire kashin suka wanke shi tas a tab. Kayan cikin sa ne guda, sun sha wahala sosai kafin su gama aikin. Har an yi isha gaba ɗaya Zara ƙyanƙyamin jikinta take. Fitowar su daga kicin kenan Anti Sadiya ta shigo. Kallon sama da ƙasa ta yi musu sannan ta ce, kin gama aikin? Eh, yana kicin a baho. Zan turo Maryam ta kawo robobi ki yanka ki zuba a ciki, a freezer za a saka. Da okay ta amsa tana koma kicin. Already sun yanka dama. Robobi Maryam ta kawo, ita da Saude suka zuba su a ciki sannan suka ƙara wanke hannunsu suka fito. Jikin Zara duk ciwo yake yi saboda aiki. Ɗakin mami ta shiga bata ga kowa ba. Jakarta ta ajiye tare da mayafinta a ƙasan tiles. Ita ma za ta yi tana ɗan lumshe idanuwanta. Mami ce ta fito daga toilet tana kallon ta. Ta ce, kin gama aikin? Eh mami, za mu wuce gida. Na ce bari na zo na miki sallama. To ga wannan, idan kika fita compound za ki ga Anti Khadija, wata mace fara tana sanye da atamfa irin ta jikina. Da to ta amsa tana karɓar jakar hannun mami ta fito. Bata daɗe da fita ba Anti Sadiya ta shigo tana faɗin, Aisha ki zo saboda a san yadda za a yi da ragowar kayan baƙi. Da okay mami ta amsa sannan ta biyo bayan Anti Sadiya. Ko da Zara ta dawo bata tarar da kowa ba, jakar ta ɗauka tare da gyale sannan ta fito. Har sun kusa fita Anti Sadiya ta ƙwalla mata kira. Dogon tsaki Saude ta ja tana juyawa ta ce, wai me zaki yi ne? Ban sani ba dai, amma mu je. Ran Saude bai so suka koma wajen taron. Cikin ɗaga murya Anti Sadiya ta ce, akan madubi na ajiye sarƙar gold ɗina, kuma ke kaɗai aka bari a ɗakin, na shiga yanzu ban ganta ba. Cike da mamaki Zara take kallon ta, ta kasa ma cewa uffan. To me kike nufi? Cewar Saude tana kallon ta. Kamar ya me nake nufi? Ta fito min da sarƙa, idan ba ita ba waye zai ɗaukar min?
Mami kowa ita kaɗai ce ta shiga ɗakin bayan na bar sarƙata. Ban taɓa ɗaukar abin da ba nawa ba, kuma ba zan fara akan ki ba, Anti Sadiya. Cewar Zara tana kallon ta. Hankalin mutane ne ya fara dawowa kansu. Anti Khadija da Mami ne suka ƙaraso wajen suna faɗin, me yake faruwa? Sata ta mun, ko shi ma za ku ƙaryata ni? Na ajiye gold ɗina saboda na samu na ɗan huta, ta mun girma a wuya, kuma kin san ita kaɗai aka bari a ɗakin, na dawo ban gani ba. Gashi sai sauri take za ta tafi. Wai me yake damun ki ne, anti? Me yayata za ta yi da sarƙarki? Barauniya ce, kin san dama wasu abin da ke kawo su gidan biki kenan. Cewar wata tana kallon Zara. Idanuwan Zara ne ya fara zubar da hawaye tana kallon Anti Sadiya. Ta ce, wallahi ban ɗaukar miki abinki ba. Idan kina da gaskiya kawo jakarki a duba mana. Cewar Bilkis tana wacce jakar hannunta. Ammar ne ya shigo don yana ta kiran wayar ta bata ɗauka ba. Ganin an haɗe waje ɗaya kuma ana hatsaniya ya saka shi ƙarasawa. A hayye, barauniya ce, ku sa mata duka. Ya isa dan Allah, mami ta faɗa da ƙarfi. Ga dai sarƙar umma na a jakar. Ban ce ya isa ba, mami ta kuma faɗa tana kallon Bilkisu. Zara kam kasa motsi ta sai bin take da idanu. Allah dai wadai a haka kamar ta Allah, cewar ta mata tana gyara mayafinta. Sa Ammar bai fahimci abin da ake faɗi ba dan bai iya ƙarasawa ba saboda mutane. Rike Saude Zara ta tana jin numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Anti, cewar Saude kafin ƙarfin Saude da ƙarfi ganin Zara ta yi baya za ta faɗi. Ihu ta saka tana kiran sunanta. Da sauri Ammar ya fara a gafara zai wuce. Inna lillahi, cewar mami ganin Zara a ƙasa. Kuka Saude saka tana faɗin, wallahi Allah ba zai barki ba. Sharri kika yi anti, na san ba za ta taɓa ɗaukar miki kayanki ba. Sharri ne Allah. Amma ne ya durƙusa inda take yana kiran sunanta, me yake damunta? Tura shi Saude tayi tana faɗin, Allah ya isa mu wallahi. Babu abin da auren ka ya ja mata illa tashin hankali. Tunda an ta haɗu da kai a rayuwarta bata ƙara kwanciyar hankali ba. What nonsense, ya faɗa yana kallon Saude. Barin kunya ne ba wani abu ba da ta yi wallahi, cewar Anti Sadiya tana barin wajen. Ɗaukar matarsa ya zuwa falon gida. Akan kujera ya kwantar da ita yana assessing ɗinta kamar ma bata numfashi dan babu respiration rate kwata-kwata. Shiru yayi na 'yan daƙiƙu sosai, idanuwansa suka yi ja, ɗagowa yana shafa fuskarsa tare da ambaton sunan Allah. Bai kula kowa bai ɗauki Zara suka fita. Bin bayansa Saude ta yi, nearest hospital ya kai ta. Emergency aka nufa da Zara. Kasa zama ko tsayuwa Saude ta yi, sai kuka take yi, ga yaron ta ma na taya ta. Sun kai like 4 minutes sannan wata nurse ta fito tana kallon Ammar ta ce, kai ne mijinta? Eh, ni ne, ya faɗa yana kallon matar. Okay, ka je office yanzu likita zai fito. Bai kai ga amsa ba sai ga likitan ya fito yana cire safar hannu ya wuce Ammar ba tare da ya ce komai ba. Bin bayan sa Ammar ya har ofis, haka ma Saude bata zauna ba, bin su ta yi. Zauna mana, cewar likitan yana kallon shi. Kawai ka faɗa min ya condition ɗinta. Shock ne kuma muna fatan a ce babu paralyze. Ka san cewa matarka tana risk, tana da BP, kake bari tana shiga tashin hankali. Yanzu haka bata san wa yake kanta ba, kuma ka yi addu'a kar ta samu paralyze. Ka san dai illar faɗuwar mai hawan jini. Kuka Saude ta fashe da shi tana sulalewa a wajen. Babu abin da yake ɗaga mata hankali irin kalmar paralyze da likitan yake ambata. Ya isa mana, addu'a take buƙata a halin yanzu ba kuka ba. Allah ya bata lafiya. Bari na rubuta maka drugs da kuma kuɗin gado zaka je ka biya. Za mu kai ta female ward B. No doctor, ba ku da single room? Cewa Ammar yana kallon shi. Akwai, but it's too expensive, zaka biya insha Allah. Gyaɗa kai likitan yi sannan ya rubuce rubuce ya mika wa Ammar. Karɓa yana mai da dubansa ga Saude ya ce, mu je. Da ƙyar ta iya tashi ta bi shi. ATM ya ɗauko a motarsa sannan suka nufi wajen siyan maganin da wajen cashier ya biya komai. Wajen likitan ya koma ya bashi receipt ɗin shaidar biya sannan ya sake nurse ta kai su ɗakin da aka kwantar da Zara. Tana kwance an saka mata oxygen, ga pulse oximeter a yatsanta. Kuka Saude ta kuma saki ta ƙarasa gaban gadonta da sauri sosai idanun Ammar suka yi ja. Ya daɗe yana kallon ta sannan ya maida dubansa kan Saude ya ce, faɗa min me ya faru. Cikin dasasshiyar murya ta ce, Allah sai ya saka mata wallahi. Na san sharri Anti Sadiya sai mata, wai ta sace mata sarƙa kuma aka duba jakar anti aka ga sarƙar, wanda na tabbatar shiri ne. Ina da tabbacin anti ba za ta ɗaukar mata sarƙa ba. Allah shikenan ita kuma anti ta faɗi shine ka zo. Dunƙule hannu yana jin zuciyarsa na zafi sosai. Sai da ya ji zuciyarsa ta ɗan yi sanyi sannan ya kalli Saude ya ce, mu je na kai ki gida. Kai ta girgiza tana kallon sa. Ƙara tsuke fuska yana maimaita abin da ya ce. A hankali ta so tana fita daga ɗakin. Shi ya kai ta gida sannan ya wuce gidansu. Bai tarar da kowa a falon ba, gida direct ɗakin mami sai ya wuce. A zaune ya gansu su duka. Yanzu dan Allah mami an yi min adalci kenan? Fassarar adalci ai a bayyane take Ammaru. Ai ita matar taka bata so a yi mata adalcin ba, cewar Anti Sadiya tana kallon sa.
Mami, kina kallo? To me
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.